Sannan kafin ya wuce sai an sa wata ƙwaya kamar idan fara ta taɓa muhubil na mace. Akwai wani guri a tsakaninta wata tsaga, kullum feshin chemical take, duk abin da ta kashe shi sai taɓa ta daina, sai ta tsakatar. Mahaifa tana wab wab, ita ma ce dakata, daina motsi, sai ta daina. Ƙugu sai a taɓa shi sai zama kamar roba lagwai lagwai ce, saboda bako zai wuce. An yadda kudura ta zaɓe shi. Kai ka ce ba zai zo duniya ba, in ya zo baka san wa ake so a yi ba. In aka haifi mace baka san ita ce alƙalami, alƙalaman mata ita ce na nawa, kuma yasa aka yi ta mace, akwai manufarsa. In aka haifi namiji shine alƙalami na nawa a maza, akwai manufar Allah kan wannan. Ka isa ka sa baki? Hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura, inna khalaqnahu min nutfatin amshajin nabtali faj'alnahu sami'an basira. Da kai ba kai baka sani ba. Mahaifiyarka kai ka zaba kanka, mahaifinka kai ka zaba kanka, ƙasar da aka haife kai ka zaba kanka, yaran da kake magana kai ka zaba kanka. Wanda yi maka wannan shi zaka gaya wa yanda zai wa naka gadan. Wata rigima ce zunzurutu aka ɗauko ta, amma kuma wanda suka shige ta to matsalarsu Allah ya ce wal aqibatu lil muttaqina. In duk abin da za a yi ƙarshe ake ji. In akan gaskiya suke to za ka ga aƙiba. An ko ba kan gaskiya to fanzur ne kaifa kana aqibatul mukazzibina. Domin duniya sahu biyu ne, mutanen kirki mutanen banza, ko akwai inda yake ƙarshe, to ƙarshen ake tsoro. Allah ya kiyaye mu. To shikenan sai a ƙarshe walima, in an yi aure a ci a yi tara ta sunna ce, a gayyaci mutane su ansa shi ma shari'a ce, kuma ba wanda za shi sai wanda aka gayyata shi ma shari'a ne. Gayya soɗi ba sa shiga walima sai an gayyaci mutum sannan ya shiga. To sai kuma sirikai su ma ce zaɓi inda zai sarakuta, suwa zai aure, ‘ya'yan suwa zai aura don ya samu sirikai na gari. Sannan akwai kyautata wa sirikai, kar mutum ya auri mace dinga cin wai alfarma yawa iyayenta, a'a, su suka yi maka alfarma da suka fita suka baka, kuma suka daidaita ka da ita, kuma suka zatan maka alheri cewa kai ɗan arziki ne, za ka rufa musu asiri na ka aure yarsu. To wannan shine ake so, da kuma yawa surukai addu'a da kuma sada zumuncinsu, da kuma yin haƙuri idan sun yi wa mutum wani kama karya, alherin da suka yi masa ya bi belin su, kar ya dinga kallon sharri, ya daina ya ƙi kallon alherin da aka masa. To wannan shine abin da nake jan hankalinmu a kai. A ƙarshe dai duk abin da za mu yi mu zama mun nemi zatin Allah, sannan mu yi haƙuri, sannan mu dinga abin sannu-sannu, da kuma kame harshe daga furta kalmomi wanda suke ba su da kyau a gidan aure, ko faɗa bace baƙar magana, ko jiyawa an sake ta, ko an te wani abu a bakin aurenta wanda duk ɗa namiji mai hankali mai imani ba zai ba. Sannan kuma a dogara da Allah a wajen tafi da gida, a kuma roƙe shi falalarsa, sannan kuma a yi iya ƙoƙarin da za a yi, a kuma miƙa masa al'amari a hannunsa. To waɗannan su ne abubuwan da zan gabatar. Allah sa mu dace, Allah sa mu cikin allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.